Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri na musamman kurakuran mata a aikin haji, wanda yau shine zama na huɗu a cikin jerin wannan shiri. Kuma idan ba a manta ba, zaman da ya gabata muna ci gaba da zayyano kurakurai da mahajjata mata kan iya faɗa wa a cikinsu lokacin da aka zo ƙulla niyyar ko kuma abin da yake da alaƙa da shi karan kansa ihramin da mace za ta yi mu'amala da shi. Cikin dai jerin wannan kurakurai da mata sukan ɗauka shine akwai matan da suke ɗaukan cewa tunda an hana mace ta sanya niƙabi da kuma safar hannu lokacin da aka shiga cikin wannan ibada, an ɗauki niyyar haramar aikin haji ko umra, to sai ta ɗauka har safar ƙafa ita ma ta shiga ciki, cewa ba za ta sanya safar ƙafa ba. Wasu suna ƙiyasi da cewa tunda maza an hana su sanya takalmi wanda zai rufe idon sawunsu, to mata ma haka ne, wanda wannan kuskure ne. Abin da malamai suke bayyanawa har kullum shine nassi ya zo ƙarara akan abin da ya shafi safar ƙafa, safar hannu afwan. Abin da malamai kullum suke faɗa shine hani ya zo ne akan abin da ya shafi niƙabi da safar hannu, amma babu safar ƙafa. Don haka mahajjaciya, in kina da buƙata za ki iya sanya safar ƙafa, musamman duba da cewa ƙafa tana cikin iyaka na al'auran mace da ake so ta sanya abin da zai kare ko ya rufe su domin cika da kamalar hijabin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mata umarni. Cikin kurakuran da mata sukan fada a cikinsu a cikin wannan tafiya ta aikin haji, lokacin da aka zo wurin ɗaukan niyya, ma'ana miƙati, idan mace tana cikin uzuri na wata, tana ƙaddara cewa kamar ita ba za ta ɗauki niyyarta a nan ba, sai an je garin Makka lokacin ta samu tsarki, wai sannan ne za ta ƙulla niyya, wanda wannan ba haka ba ne ba. Nana Aisha radiyallahu anha ta samu kanta irin wannan yanayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce kar ta yi wani abu na abin da ya shafi aikin hajji ba face ibadar dawafi kaɗai. Kamar yadda an samu cikin sahabbai mata wanda biki ya same ta, an fito za a yi tafiya ta ibadar aikin haji, da aka zo miƙati da ita aka ɗau niyya, da ita ake yin komai na abin da ya shafi wannan ibada. Dawafin ɗakin Allah mai alfarma ne ba za ta yi shi ba har sai ta samu tsarki. Da haka idan an zo miƙati kina cikin wannan uzuri, kar ki ɗaga hankalinki, kar ki tada hankalinki, kar ki ruɗe, kar ki ji cewa kin tawaye ta wata fuska. Za ki ƙudura niyyarki kuma za ki ci gaba da yin talbiya da duk abin da Alhaji yake. Sai dai idan an je garin Makka za ki shaura a masauki, ba za ki je harami ba domin yin ɗawafi har sai kin samu tsarki, sannan ki je ki yi ɗawafi kuma ki ci gaba da ibadarki, kuma kar ki ɗaga hankalinki ko ki shiga damuwa a cikin wannan ɓangare ɗin. Abu na gaba cikin abin da yake da alaƙa da shi karan dai kansa ɗaukan niyyar shine wasu mahajjata sukan ɗauka cewa duk lokacin da aka zo ƙulla niyyar aikin haji ko aka zo ɗaukan harama a miƙati ta aikin haji ko umra, sharaɗi ne sai an yi wannan nafila raka'a biyu, wanda wannan malamai sun kasu, tabbas akwai saɓani na malamai a kai, amma magana mafi rinjaye shine ita wannan nafila ɗin za ki yi ta ne idan ta dace da lokacin da lokacin sallah ne. Misali, kin zo lokacin sallah azahar ko lokacin sallar la'asar ko wani abu makamancin haka, to za ki iya yin nafila, amma ba sharaɗi ba ce ba kuma ba ta da alaƙa da ɗaukan wannan niyya da zaki. Kamar yadda cikin kuskure wasu sukan ɗauka cewa in sun tashi za su yi shirin za su sa kayansu, wai sai sun zo wannan miƙatin sannan a nan za a yi wanka, a nan za a canja tufafi a sanya a nan. A shi sanya kayan ba shine shiga ihramin ba, shirye-shirye ne na shiga wannan ibadar. Da haka daga hotel ɗinku, daga masaukinki za ki iya yin wanka, za ki iya sanya kayanki, ki shirya tsaf da alwalarki. In kin zo shikenan, lokacin sallah ne ki shiga masallaci ki sallah, ki ɗauki niyyarki, ba sai kin zo nan kin shiga cikin cunkoso ai ta layin a makewayi ana wanka ana waye ana waye. Duk wannan bai cikin abubuwa da addini ya shar'anta ko ya sharaɗa cewa sai a nan gurin za a yi. Ki shirya daga masauki ki zo sai ki ɗauki niyyarki cikin sauƙi a wuce garin Makka a shiga cikin wannan ibada. Zama na gaba insha Allahu za ku mu shiga cikin ibadar gadan-gadan domin jin kurakuran da wani lokaci mahajjata sukan faɗa a ciki a lokacin da aka fara wannan ibada. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.